Assalamu alaikum jama'a, jihar Borno ba sa son ci gaban mutane, in ji wani bawan Allah inda yake faɗa. Mu tsaya mu saurari wannan bidiyon domin mu ji me yake faɗa. Maybe ina tunanin kamar gaskiya ne, saboda ni ɗin ma na duba hakan. Amma mu saurari wannan bidiyon da ni da ku.
A wani gari ne za a buɗe maka kamfanoni saboda matasa da kuma sauran ma'aikata su samu aiki? Sai garin da ba a da bakin ciki, ba a da kyashi. Amma duk Maiduguri in ka zo garin, bakin ciki da kyashi daga manyanmu masu kuɗi har zuwa talakamu, dukkanmu muna bakin ciki da junanmu, muna kyashi da junanmu. Yau in ka zo ka buɗe kamfani a cikin garin Maiduguri, sai an samu mutum guda ɗaya manaja ɓarawo wanda zai sace ma kamfani. Kai, bara ma ka buɗe kamfanin ba, na rantse da girman Kur'ani, yanzu za a ja maka aiki ka haukace ko kuma a cire maka Maiduguri a kanka. Da ido na na ga wani chairman na leburori aka ba shi kwana 3, na rantse da girman Kur'ani, a cikin gari Maiduguri in ba an haukatar da shi yana tafiya sirara ba, Allah ya sine mu. A cikin wannan gari ne zaka zo ka buɗe kamfani? A cikin wannan gari ne da ba sa son ƴan uwansu masu karu balanta ne ƴan wani waje? A cikin wannan gari ne zaka zo ka buɗe a matasa abin da za su yi? Na rantse, a cikin gari Maiduguri ana fara ganin zaka fara ci gaba, in baka tashi ka saya da kanka ba, in ba sa ka jeji ba, Allah ya sine mu. Saboda haka matasan cikin garin Maiduguri, Garba Mai Dawa, kar ma ka sha wani wahala, duk su fita su je su nemi sana'ar su a wani waje. Kowaye in ya buga cikin garin Maiduguri ya ga bare mar ba, ya tashi ya yi Algeria, ya yi Lagos, ya je ya nema, ya zo ya kashe, in ya tashi ya kara fita. Saboda cikin garin Maiduguri bakin ciki da mugunta da kyashi ya riga da ya mana yawa. Mu yan cikin garin Maiduguri ne, dole mu fita mu faɗi gaskiya. Babu wani babban da zai tashi akan matasa ya nema muku aikin yi. Wallahi a nan wajen yau muna da vice president his wannan Kashim Shettima a nan wajen, wallahi ya ce ina Dangote, ina su BUA, eh, ku zo ga gari na, matasa matsalan da suke samu, suna samun matsalar rashin aiki. Ni as vice president zan ba ku support, ga gwamna nawa ne, zan ba ku support, ku zo ku buɗe kamfanonuwa, zan kula muku da komai ɓangaren security, za a ba ku wuta enough, kuma ba wanda zai saci abin ko kuma ya kawo matsala. In ba su zo sun yi ba, Allah ya sine mu. Amma ba za a yi ba. Bakin ciki da kake gani da kyashi, wannan shine zai kashe mu a Borno. Dole matasan mu su fita su yi sata, dole matasan mu su zama Boko Haram, dole matasan mu su zama iska. Saboda me yasa? Babu aikin yi. Ka buga, ka buga, ka buga nan ba za ta kama ba. In ta kakare dole ka fita ka bar gari. Yau matasan cikin gari Maiduguri kashi uku in ka raba, kashi biyu ba sa cikin gari, kuma sauran masu na nan suna kan fita. Dole ne, dole ne bakin cikinmu da kyashin nan in ba mu cire a cikin gari Maiduguri ba, wallahi in za mu ci gaba Allah ya tsine mu ne. Yau a cikin gari Maiduguri, come on, kamfani guda ɗaya mai mutum 500 babu. Hakan bai dame ku ba? Ku ce yaran ku su fita su je su yi aiki, yaran ku sun zama yin iska. Me gwamna His Excellency Professor Babagana Umara zai zama muku? Ga 'yan kasuwan naku nan a nan, sai da gwamna ya hana su gina gidajen mai. Wallahi wani mutum ɗaya zai iya buɗe kamfani da zai yi komai, amma ba zai yi ba, ba za su bar shi ba. Bakin ciki da hasada ya yi yawa. Saboda haka ya yi muku kyau ku yi duk abin da kuke so. Matasa, ku je ku nemi a wajen Allah kamar yadda kuke fita kuke barin gari, ku ci gaba da fita da barin gari, ku je ku nemo naku, ku zo ku zama mutane a cikin garin ku, ku kula da iyayenku da ƙannenku. Amma an kace cikin gari Maiduguri ba abin da zaka samu banda ayi amfani da kai lokacin siyasa, ka je ka zama ɗan iska, ka zama ɗan daba, ka zama wani mai ba. Assalamu alaikum.